Daga farfajiyar Majalisar Dokoki ta Jihar Zamfara.
Majalisar Dokokin Zamfara.
Sannu da fama.
Ƙoƙarin da take mun yi jinjinawar girma.
Majalisar Dokokin Zamfara zan yi mataki, kaga ko Abdu Sitima a dole in yi da gaske, yadda kowa ciki ɗin garan shi zai mace haske, alasawa ƙaranan da na ta zan sha nema.
Majalisar Dokokin Zamfara.
Sannu da fama.
Ƙoƙarin da take mun yi jinjinawar girma.
Ba ni tambarin maya ba irin na 'yan yara ba, majalisar dokoki ba wajen wasa ba, masu gyarawa ba waɗanda ke ɓarna ba, jinjina da yawa zama masu sanda girma.
Majalisar Dokokin Zamfara.
Sannu da fama.
Ƙoƙarin da take mun yi jinjinawar girma.
Gani Zamfara House a majalisar dokoki.
Bayan dawowar gaugawa daga hutun da ta tafi a zamanta na yau Talata 3 ga watan Oktoba 2023 miladiya. Kakakin Majalisar Dokoki Honorable Bilyaminu Ismail Moriki ya jagoranci zaman na yau. Majalisar Dokoki ta bibiyi wani ƙuduri mai muhimmanci na tsaro wanda gwamnatin jihar Zamfara, wato ƙarƙashin jagorancin Dr. Dauda Lawal Dare, ta aiko mata da shi na kafa hukuma mai zaman kanta na ɗaukar 'yan sa-kai a faɗin jihar Zamfara, wadda a turance ake kira Directorate for Community Protection Guard. Sannan kuma majalisar ta yi Allah wadai da abubuwan da ya faru a jami'ar gwamnatin tarayya da kuma alƙawalin ci gaba da ɗaukar sabbin matakai da kuma kira ga jami'an tsaro da su tabbatar da sun ɗauki matakai.
Sympathize with what happened to just recent here in Federal University Gusau, FUG, where unknown heavy gunmen attacked the residents, where students and other people living, kidnapping some numbers of students. This honorable house are representative of people in the grassroots across the state, both indigent and resident, and as such condemn the act of banditry and the kidnapping in any area of Zamfara State. The Zamfara State Legislature, under my leadership, is strongly calling on security agencies to be alert and discharge their mandate and responsibilities.
Masu kallonmu da sauraronmu, Assalamu alaikum, sannunku da hutawa da kuma sake haɗuwa a cikin sabon shirin daga farfajiyar Majalisar Dokoki ta Jihar Zamfara, inda muke kawo muku bayanai dalla-dalla game da abubuwan da ke faruwa a cikin zauren Majalisar Dokoki ta Jihar Zamfara. Kakakin majalisa Honorable Bilyaminu Ismail Moriki ya buɗe taron zauren majalisar da kiran Honorable Abdullahi Kuturu, ɗan majalisa mai wakiltar Zurmi, da ya buɗe zaman da addu'a. Daga nan kakakin majalisar ya gayyaci ɗan majalisar Tsafe ta Gabas Honorable Bello Muhammad Mazawaje domin ya gabatar da ƙudurin da gwamnatin jihar Zamfara ta aiko da shi.
Kama da ina neman amincewar wannan gida da ba da dama domin gabatar da wannan ƙuduri da ta wannan shi na kirkiro da ita wannan building ta ɓangaren tsaro domin a ɗauki mataki a rashin tsaro.
Bayan nan sai shugaban ya nemi wani daga cikin 'yan majalisar don ya goyi bayansa. Honorable Abdullahi Adamu, ɗan majalisa mai wakiltar Gumi, shine ya goya masa baya.
Honorable Adamu Aliyu, bisa wakiltar Gumi ta biyu. Bayan aka da damuwa sa a waje da gabatar su a goyi baya da buƙatar da ya kamata su.
Sai Honorable Bello Muhammad Mazawaje ya sake dawowa domin ci gaba da gabatar da ƙuduri da gwamnatin jihar Zamfara ta turo da shi na kafa wata hukuma da za ta kula da ɗaukar 'yan sa-kai da kuma taimaka ma jami'an tsaro wurin yaƙi da 'yan ta'adda.
Tana fama da rashin tsaro, abubuwa suna ta tafiya ba kamar yadda ya kamata ba, ana kai hare-hare, sannan kuma ita wannan gwamnati tana iyakacin ƙoƙarinta na ganin cewa ta kai ƙarshen wannan matsalar tsaro ɗin da jihar Zamfara suke fama da ita.
Shi yasa aka ƙirƙiri wannan
Bill na ɗaukar su waɗannan community protection guard ɗin domin su taimaka ganin cewa an kai ƙarshen a wannan matsalar da take damuwar al'ummar jihar Zamfara na rashin tsaro. Wannan shi ya ba da dama za a yi a karatu na farko da karatu na biyu domin ganin cewa an tabbatar da wannan bill ya.
Daga nan sai kakakin majalisar dokoki ta jihar Zamfara, Honorable Bilyaminu Ismail Moriki, ya ba da dama ga sauran 'yan majalisar domin bayyana goyon bayansu da ra'ayoyinsu na ganin cewa wannan ƙuduri ya tabbata. Honorable Garba Ibrahim Liman, ɗan majalisa mai wakiltar Gusau ta biyu, ya fara da.
Samu ci gaba da ɓangaren kiwo, noma, kasuwanci da sauran ɓangarorin da dama. Ina goyon baya ɗari bisa ɗari. Assalamu alaikum.
Honorable Muktar Nasir Jikan Shehu, ɗan majalisa mai wakiltar Kaura, shi ma ya yi bayani kamar haka.
Girma Speaker, ɗan uwana 'yan majalisu masu albarka, sunana Honorable Muktar Nasir, ɗan majalisa mai wakiltar Ƙaura ta Arewa. Na miƙe tsaye ne domin in goyi baya kan wannan babban buƙata mai muhimmanci ga al'ummar jihar Zamfara, wanda shi ne abu na farko wanda al'ummar jihar Zamfara suke buƙata kuma suke da muhimmanci a kan shi. Domin wannan buƙata buƙata ce wanda ta zama wajibi ga wannan gida gare mu mu goyi baya a kanta.
Honorable Abdullahi Kuturu, ɗan majalisa mai wakiltar Zurmi, shi ma ya tofa albarkacin bakinsa kamar haka.
Na miƙe tsaye ne don ba da gudunmawa ga wannan ƙuduri ko kuma bill da gwamnatin jiha ta kawo. A bisa gaskiya, wannan bill dama jira muke da shi akan harkar tsaro ɗin nan. Don abu wanda ya sha kowa kai.
Haka. Honorable Ibrahim Ibrahim, ɗan majalisa mai wakiltar Gusau ta ɗaya, shi ma ya bayyana ra'ayinsa kamar haka.
Sunana Honorable Ibrahim Ibrahim Wambai, ɗan majalisa mai wakiltar Gusau ta ɗaya. Na miƙe tsaye domin in goyi bayan wannan bill ɗin da aka kawo, kuma bill ne wanda ni da al'umma ta ta Gusau ta ɗaya wadda nake wakilta muna goyon bayan wannan bill ɗin domin rashin tsaro da akwai da abubuwan da suke faruwa, kuma muna tabbacin Allah ya so ya yarda wannan bill ɗin da aka kawo zai taimaka ma sha'anin tsaro 100%. To na yi ne domin in goyi bayan wannan bill. Ina godiya.
Haka. Honorable Barista Bashir Masama, ɗan majalisa mai wakiltar Bukkuyum, shi ma ya tofa albarkacin bakinsa kamar
Majalisa mai wakiltar Arewa. A mai girma Speaker, na yi ne domin wannan bill, kamar yadda kuka gani, ina son shi ne bill mafi muhimmanci a tarihin wannan majalisa. Saboda shi ne bill wanda ya taɓo rayukan al'umma. Kuma duk gwamnatin duniya, ba ta Najeriya kawai ba, priority shi ne kare rayuka da dukiyoyinsu.
Haka. Honorable Aminu Ibrahim Kasuwar Daji, ɗan majalisa mai wakiltar Kaura, shi ma ya tofa albarkacin bakinsa kamar haka.
Da al'ummar jihar Zamfara wanda suke tare da mu a daidai wannan lokaci, ina yi kowa gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A gaskiya na miƙe tsaye bisa ga wannan ƙuduri da aka gabatar a wannan majalisa mai albarka, kuma ƙuduri mai mahimmanci, kamar yadda ɗan uwana da ya gabata ya bayani cewa shi ne ƙuduri mai mahimmanci a tarihin wannan majalisa.
Honorable Amiru Ahmad Keta, ɗan majalisa mai wakiltar Tsafe, shi ma ya bayyana ra'ayinsa kamar
Majalisa, sunana Honorable Amir Ahmad Keta, na majalisa mai wakiltar Tsafe ta Yamma. Na miƙe ne domin in goyi bayan wannan ƙuduri mai tarin tasiri da albarka ga mutanen jihar Zamfara da kuma mutanen da nake wakilta, mutanen Tsafe ta Yamma. Ba abin da ya dame ta, abin da take ƙoƙarin ta ga an kawo ƙarshe. A madadina da mutanen Tsafe ta Yamma, muna goya ma wannan ƙuduri baya cewa a samar da wannan abin da ake son a samar na mutane Civilian JTF, ko kuma in ce wasu community Guard da za su taimaka ma jami'an tsaronmu domin a samu tabbataccen zaman lafiya a jihar.
Haka. Honorable Nasiru Abdullahi Maru, ɗan majalisa mai wakiltar Maru, shi ma ya bayyana nashi kamar haka.
Na miƙe ne domin goyi baya wannan ƙuduri mai albarka da ya shigo. Hakika wannan ƙuduri, ƙuduri mai albarka mai amfani kuma zai taimaka al'ummar jihar Zamfara. Ƙuduri ne wanda zai yi sanadiyyar saving rayuka da dukiyoyin al'ummar jihar Zamfara, musamman al'ummomi na karkara. Ƙuduri ne wanda za mu ce na ne.
Honorable Maharazu Faro Maradun, ɗan majalisa mai wakiltar Maradun, shi ma ya bayyana nashi goyon bayan kamar haka.
Na miƙe ne domin wato in goyi bayan wannan ƙuduri da wannan gwamnati mai albarka ta turo a wannan majalisa, domin mahimmancin wato wannan ƙuduri.
Honorable Ruwanu Marafa Anka na Gambo, ɗan majalisa mai wakiltar Anka da kewaye, ya bayyana ra'ayinsa kamar haka.
Ne domin ba da cikakken goyon baya da godiya ta ga Allah Subhanahu wa ta'ala da kuma gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Lawal da ya gabatar da wannan ƙuduri na gwamnatin shi domin ganin cewa.
Honorable Hamisu A. Faru, ɗan majalisa mai wakiltar Bukkuyum, shi ma ya bayyana goyon bayansa a wannan ƙuduri kamar
Sai Allah ya sa a kawo wannan bill kuma aka ci hutu muka dawo domin mu tabbatar da mutane suka zaɓo mu mun zo.
haka. Honorable Bashir Gumi, ɗan majalisa mai wakiltar Gumi, shi ma ya bayyana goyon bayansa kamar haka.
Members, na miƙe ne domin in ba da goyon baya da gudunmawa a kan wannan ƙuduri mai mahimmanci da aka gabatar suwa a wannan majalisa mai albarka. Alal haƙiƙa, matsala ta tsaro matsala ce wadda babu inda bata shafa ba cikin jihar Zamfara. Kuma dukkaninmu na jiha, don Allah ta tsaya ta yi abin da ya kamata wurin ɗaukar waɗannan jami'an tsaro ba tare da nuna bambancin sai wani ko sai ɗan wani.
Bayan nan sai kakakin majalisar dokoki ya tambayi 'yan majalisar ko sun yarda da karatu na ɗaya da na biyu ga wannan ƙuduri da gwamnatin jihar Zamfara ta aiko da shi, kuma suka ce sun yarda. Daga nan sai akawun majalisar ya miƙe ya karanto karatu na biyu. Sai aka
And Zamfara State Directorate for Community Protection Guard Establishment Law 2023, first reading. Mr. Speaker, sir, honorable members, a bill for a law to provide for the establishment of Zamfara State Directorate for Community Protection Guard to complement the effort of security agencies of the state and for other matters connected therewith, 2023, second reading.
Thank you, Mr. Clerk. My colleague.
Kira ɗan majalisa wato Honorable Amiru Ahmad Keta domin ya bayar da shawara na ganin an ba da ƙudurin ga kwamitin da ya dace ya duba sa na ganin ya zama
Bisa la'akari da muhimmancin wannan ƙudurin doka, na farko dai kwamitin Security and Home Affairs na wannan gida, a nawa tunani shi ke da kuma judiciary, kwamiti biyu kenan, Justice and Judiciary, suke da alhakin wannan ƙuduri. Yana da matuƙar muhimmanci ga al'ummar jihar Zamfara. Ina neman gabatar da cewa a yi amfani da sati 2 domin
doka. Daga nan sai ɗan majalisa mai wakiltar Bungudu wato Honorable Nasiru Bello Bungudu ya mara masa
Sati 2 domin neman tsaro ba ya wuce da lokaci. Salamu alaikum.
baya. Sai kakakin majalisar dokoki Honorable Bilyaminu Ismail Moriki ya miƙa wannan ƙudurin ga kwamitin tsaro da kuma shari'a na majalisar, ya kuma ba su sati 2 domin su kawo bayanai na ganin cewa ya zama doka.
On Security and that of Justice and Judiciary to study the bill and the report within 2 weeks. Okay.
Daga bisani aka gayyaci ɗan majalisa mai wakiltar Tsafe, Honorable Bello Muhammad Maza Waje, domin neman goyon bayansa na ɗage zaman majalisar har zuwa 16 ga watan Oktoban 2023.
Shugaban masu rinjaye na wannan gida mai alfarma,
A ina neman amincewa wannan gida da ɗage wannan gida har zuwa
Daga nan sai ɗan majalisa Honorable Ibrahim T. Tukur Bakura ya mara masa baya.
Sunana Ibrahim Tukur, shigar mai kura kuma majalisa mai wakiltar Kurma ƙasar kewaye. Na miƙe tsaye ne domin in goyi bayan ɗage wannan zama kuma jagorar wannan majalisa.
Sai aka gayyaci ɗan majalisa mai wakiltar Ƙauran Namoda, Honorable Muktar Nasir Jikan Shehu, ya rufe taron zaman da addu'a.
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Ne muka kawo ƙarshen wannan zaman na daga farfajiyar Majalisar Dokoki ta Jihar Zamfara. A madadin wanda ya taimaka na ganin shirin ya kammalu, Yusuf Hashimu Sani, sai ni jagoran shirin Bello H Sani nake cewa sai wani lokaci.
Kakka ɗauki wakilin ka ba shi aikin komai, koke-koken da kuke da su kuje ku gai mai. Majalisa zai kawo sunan da nan ta shiga mai, inda gwamnati ta shigo ta taimaka maku kowa.
Majalisar